Akwai wani malamin mu a Najeriya, a Kano. Allah ka gafarta masa. Allah ya masa rasuwa. Sun daɗe tare da matarsa, sai zai wa amarya. Kun san abin da ya faru? Ita matar gajera ce, sai wa amarya, amaryar doguwa, ta fi uwar gidan tsawo. Amarya ta tare. Ashe sanda amarya ta shigo, uwar gida ta hange ta, an gwada mata ita. Ta ganta wata doguwa ta fi ta tsayi. Ya ce da sassafe sai uwar gida ta fara shara a tsakar gida. Ya ce wallahi ban taɓa ganin ta tana shara da asuba ba sai rana. Ya ce tana shara kuma tana waƙar shata, sai ga waƙar shata a gidan malam. Tana shara tana "Na gode wa Ahmadin Gaya, na gode wa Ahmadin Gaya." Malam ya ce na tsaya dai ina saurare, ina gani iko Allah. Ya ce tana isowa kusa da ɗakin amarya sai ta ɗaga murya. "Da wuya dogo ya samu natsuwa, na gode wa." Dana tsakanin ku da Allah da wa take? Malam ya ce dai shiru ina jinta. "Na gode wa Ahmadu Gaya, da wuya dogo ya samu hankali, na gode. Kowai tsayi ba shi natsuwa, in kana musu ka kalli raƙumi, na gode." Malam ya ce to Allah ya sa ni ma na iya waƙar. Ya ce ni ma sai na leƙo, sai na ce ƙurƙet ƙurƙet in ji zabuwa. Ya ce ina faɗin haka sai ta jefa da tsintsiya ta miƙe, ta ce munafikin Allah, wace ce zabuwar? Ya ce ban gane wace ce zabuwar ba. Daga kina waƙa na taya ki, ta ce ƙarya kake munafikin Allah, wato dan kaga matarka doguwa ni gajera kace mun zabuwa, Allah ya isa, sharan ma na fasa. Ta jefa da tsintsiya ta koma ɗaki.